أجلة وما كابن عبد الله عند الطوائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وموسى وإبراهيم مع نجل مريم لهم رتبة والكل أمن لخائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولكنما المختار أرفع منصبا ومنه منال الأقدمين القطارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ومنه علوم العالمين فآدم به علم الأسماء قبل التعارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وساد بذا أولاده وهو سيد لسر الوجود الكريم لما المعارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فأوصافه قدسية وقد ساق على رتبة الأرسال فوق السقائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فآياته آياته وقد ساق جيوشا بفيد من بنان اللطائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وسبحت الأحجار في وسط كافه وآية الذي قد مات راس الطوائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
مشناه الأحجار والذئب أفسحت كذا ذيبة والدب إفقى عارفي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وداد دعاء المصطفى ليس نافعا فليس أشير الأشر ما في السخائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فيا رب فاجعل لي له الدار قادما وكف عني يا رب كيد المآرف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وتشفي ابني ورقه وتنيل رشادا فلا يلفأ بين الصائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأصل شون المنتمين لهذبنا بدوا في الفلا والأرض أم كل آكف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولا تشمي الأعداء يوما بواحد فأنت جميل قدير ذو المسارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
صلاة وتسليم على من سمت به مع الدفن عن الرؤوس القطارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وآل وأصحاب مدى قول موكين وثقت برب جدلي باللطائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Makarci alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kasancewan kun zo mana da hadara mai girma, hadaran yaban Annabi Muhammad, musamman littafin da a wannan zamanin hatta makiya annabi sun sallama an yabi annabi, shine diwanin Maulan Shehu Ibrahim. Kasan wato babu mara hankali irin wanda annabi ya sifanta su da sufahawul ahlam, wanda ya ce wawayen tunani suke da shi. A lokaci ɗaya Zai ce abu baki ne kuma lokaci ɗaya zai ce fari ne. Tashin ma kullum abin da suke cewa diwani an yi guluwi cikin yaban manzon Allah. An kai annabi yanda bai kai ba. Kuma a lokaci ɗaya aka suna ce maka kuma Shehu a diwani ya ce ya fi annabi. So a'udhu billah, yaya ɗaya biyu zai haɗu? Nan ka ce annabin ne aka wuce da shi, nan kuma ka ce shi mai yaban ne ya wuce annabi. Kaga akwai rashin hankali. Amma abin da ya tabbata na hankali shine fa barhamu Abdullahi bil hikwi la izun wala yahtashi naban wa kaidan wala haina. Shi bawan Allah ne wanda yake riko da kunkumin, wato an ce kunkumi kamar wanda yayi riko, manzo Allah ba ce addu'a alaiha bin nawajiz ba, ayi riko da sunna tare da fiƙa ɗin nan, mutum yayi riko ya riƙe da ƙarfin tsiya, domin abu aka riƙe shi da fiƙa yana wahalan kwacewa. To akwai kuma faɗin da maza suke yi a kokuwa, in mutum yayi haka ya riƙe ka ta baya, ya riƙe kunkuminka, ta yaya za ka yadda shi? Kuma ta yaya za ka kuɓuce? To ya ce ni riƙon da na yi wa ma'aiki, riƙon sunna da fakewa bayan ma'aiki, na yi riƙo ne kamar yadda mutum zai yi riƙon kunkumi, haka nake riƙe da ahadin Annabi Muhammadu. Saka bayan da za a yi ka same ni ba ka hudo wannan ahadin da ke gabana ba, bayan da za a yi ka kada ni ba tare da kuma wannan abin da yake tare da ni ya faɗi ba, shi kuma ba zai faɗi ba. To kaga shine ke cewa tunda na fake da manzon Allah, ba na tsoron makircin mai makirci, ba na tsoron makarin mai makaru, wala haina, ba na tsoron abin da ya shafi mutuwa. Yayi wannan shi ma. Duk ba na tsoron su wancan ma koya larabci. To duk wannan abubuwa ne wa'inda wanda ya tsaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan kalan. Wanda ya tsaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ganin su kuma baya jin su balle ji tsoron su. To saboda haka a kiran da mu muke so mu yi wa ƴan uwa a wannan shine yanzu lokaci ne da za a yi ta kirari wa Annabi, a yi ta yaban Annabi Muhammadu. Kada a biye wa masu hayaniya da neman sai sun ɓata muku lokaci, domin mun fahimci cewa duk lokacin da suka ga lamarin Annabi ya zo kusa, to su kuma burinsu su karkatar da hankalinku zuwa wani waje. Shi yasa muka shirya ma duk wanda zai ɓatanci ko zai kawar da hankalinmu, za mu tafi da abu guda biyu ne. Muna tafiya da gudu ko muna harbi. Ko ba haka ba ne? Ka san kar wani ya yaudari da cewa kawai mun shagaltu ne za mu yi ta hadara, mu muna hadara yana mana sata. A ba zai yi ba. Za mu na tafiya a cikin hadara, mun shagaltu da manzon Allah, kuma haka ba zai sa kuma in ka zo ta baya mu kai ma hari ba mu ma. Kuma alhamdulillah a wannan tafiya tafiya ce ta Allah. Ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Akwai saƙo da dama masu muhimmanci wanda yana da kyau a ce kun fahimci wannan saƙon, musamman a wannan lokacin. Lokaci ne da wato akwai wani irin ƙananan abubuwa da suke faruwa. Da yawan ku kun fito daga university namu na nan kurkusa, kuma kun san irin abin da ya faru kwanan nan. Kuma wannan abin da ya faru ya zama mana darasi ga baki ɗayan mu. Darasin da zai zama mana shine mu san kanmu. Mu muka fi kowa yawa a Najeriya, babu wasu jama'a wanda suke da taron jama'an mu. Babu wanda suka kai mu son junansu, babu wanda suka kai mu haɗin kai. Wannan gaske ne? Ko akwai wanda suka kai mu haɗin kai? Ko babu wanda suka kai mu tafiya akan abu ɗaya? Kowace tafiya an ka ɗauko ta ga ta ɓangare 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 ne, amma mu abu ɗaya ne tak. Tun da ake cewa a ɗariƙa an samu saɓani, ba a taɓa samun saɓani akan wai asalin abin da ke ɗariƙa ba. Babu wani ɗan ɗariƙan da ya fito ce istighfari bai da kyau, ko salatin Annabi bai da kyau, ko kuma la ilaha illallah bai da kyau, balle tunkari Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Duka dai kaga a ɗan kankanin saɓani ne wanda sahabbai ma sun samu saɓani tsakaninsu. A abin ya shafi ko shugabanci ko wani abu, wannan ai kaga bai shafi wani abu na tafiya ba. Wannan to ba komai ba ne ba, mun dace ne mun kasance ala qalbi rajulin wahidin, muna tafiya ne akan zuciyar mutum ɗaya. Shi yasa zuciyar mu duk yanda aka samu tafarruq da kuma ka samu tajammu, duk iyayen da zaka ga an samu tabayun kuma zaka ga taqarub.
To wannan tafiyan ba wani abu ne, shine muna da hadafi ɗaya, shine Annabi Muhammad. Daga lokacin da muka kawo da ma'aiki a gabanmu, to lokacin kuma za mu ga saɓanin da ba mu sani ba, za mu ga ikhtilafat kathira. To amma alhamdulillahi, duk da wannan ƙarfin namu da yawan mun nan da adadin mun nan, muna da wayayyu fiye da kowace tafiya, muna da masu karatu boko da arabi both side fiye da kowace tafiya. Hasali ma duk wanda ya ma da awan cewa shi yanzu ya yi ilimi ko ya san wani abu, ba abin da ya sani sai da ya rabu da mu ya karantu. Wannan da gaske ke gaya muku. Babu wanda zai ce maka ya samu wani karatu sai ya rabu da mu. Mu alhamdulillah mun tashi gidajen da ake karantarwa ne, mun tashi gidan ilimi ne. Da yawa wasu wanda muke ganin suna nan ana musu haushe shauransu, mun san sun zauna a kusa da mu sun sha karatu. To kaga dai mu yi shiru, amma ba a gurin ilimi, sai da shi ilimi sifa ne na Ubangiji. To amma kuma ai ba a manta mafara. To me dalilin da yasa na haska muku wannan? Shine dan abin da ya dan fafaru ɗin nan, wanda Allah ya kare bai sa mun mai da shi fitina na midiya ba, saboda an samu an yi holding ɗinsa, kuma ba mu mai da shi da mu tashi mu iya ƙarfin mu ba. Mu mun ji aqidan Shehu radiyallahu anhu cikin wannan kasidin da karanta mana: wasiqtu bi rabbin jadali bil ladaifi wa bil Mustafa al mukhtari ainil ma'arifi shu'uni rafa'atul kulla lillahi sayyidi fawasidatil mahbubu babul ladaifi. Wannan ya ishi in an tambaye ka me aqidan mu, ji shi. Mun yi imani. Wasiktu, shi ce na amince, na ba da ajiyan kaina da lafiyata da imanina da hankalina da komai nawa bi rabbin, na amintu da wani Ubangiji wanda shi ne jadali ya min kyauta bil ladaifi da dukkanin kyautai. Idan an ce lata'if shine kyaututtukan da baka ma iya ganin su. Kuma Allah da yawa kyautansa masu girma ba a iya ganin su. Misali yanzu daga cikin kyautan Allah masu girma shine gudun jini a jikinka. Gudun jini a jikinka ba ƙaramin kyauta ba ne. Wallahi ba mu san wannan girman kyautan ba. Wani likita na je yana bayani game da ciwon koda, Allah ka tsare mu. Yace a duk rana jini yana gudana a jikin mutum, ko a wata ne ko a sati ne, so 44. Ko a duk rana ne ko a duk wani time ne ya faɗa, jini yana wato wani circulator ɗin da jini yake yi, ya faɗi so wani adadin 40 da wani abu da ya faɗa. Ya ce amma a kullum ne. Ya ce amma idan har Allah ya dakatar da wannan kodan ta daina aiki, to sai ka ga sai ka yi da ƙyar a sati za a maka so biyu. Kuma yin wannan so biyun sai an ɗauki awa 4. Awa 4 ka auna, a sati za a maka so biyu, kuma so biyun nan sai an ɗauki awa 4. A wata ɗaya za a kashe kuɗi aƙalla 700,000. Wannan duk Allah yana maka shi kyauta ne. To auna fitan fitsari, duk wannan abubuwa ne kaga ana ganin su banza, ba za ka gane ba banza ba ne hirin da aka toshe maka. Nan za ka gane Allah da'if, Allah ɗifu ɗin Allah ne. To shi sa ce jadali billa da'ifi, kyautayin da girman su ne yasa ba a ganin su, amma da za su tabu sun fi komi bala'i. Da a iya cire maka hannu ka kwanta lafiya, a cire maka kafa ka kwanta lafiya, amma wa'innan ƙananun kyautayin da ka raina sun saboda girman su, duk wanda aka taba shi sai dai ka mutu. Yanzu a ce jini kawai ya daina yawa a jikinka, kaga kawai sunanka daskar, kawai ka tafi. To duk wayannan suna nan ƙananu ne wanda wasu su ba mun faɗe su ba. Amma menene wabil Mustafa al-Mukhtari ainil ma'arifi, kuma kyauta mafi girma da Allah mana shine ba mu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan ya isa ko? To tunda mu mun samu Allah a haka, to lamarin mu na hannun wane ne? Shu'uni rafa'atul kulla lillahi sayyidi. Dukkanin lamarina na ɗaga shi zuwa ga Allah. Dukkanin abin da kuka sani namu yana hannun Allah ne. Da na hannun wasu da yanzu mun lalace, da yanzu ba inda muke nan ba ne, da yanzu kowa yana nan ne, wani ta garraba, wani ta sharraka, wani kowa ya yanda yi. Amma kuma gashi nan muna zaune ba mu tagayyara ba. Duk irin guguwar da za ta zo kan yan ɗariƙan Shehu Tijjani, Haka za ka ga ta gama wuuu kuma ta ban muna nan darakan ana zaune, tarahum sukutan wal maqamu mushira. Da ka ga ana zaune a yanda ake ba a canza ba. Saboda me yasa? Rafa'atul kullu lillahi sayyidi. Amma wasu tafiyan dan ciwon kai kaɗan ya shiga cikin su sai kowa yayi ya ebi hancin takalminsa, sai guguwan ta watsa su sake nemo kansu. Amma alhamdulillah muna nan a yanda muke. Yace me yasa? Wa wasidatil mahbub. Duk abin da zan je da shi wajen Allah ina da wani sakatare wanda shine masinjan Ubangiji, amma ni masoyina ne, shine Annabi Muhammadu. Domin shine babul, shine kofan duk wani alheri. In dai ka samu wani alheri a wajen Allah, Annabi Muhammadu ne zai baka. Domin shine kofan wanda ya je ta wanda ba Annabi Muhammadu ba zai samu ba. Kuma in ka samu ko menene, ko ka sani ko baka sani ba da sanin ɗansa. Amma kai ne baka kai ka ga wanda ya ba, baka kai ka sani ba, sai Allah ya barka a haka. Amma wanda ya isa ya gani to zai gane ashe ya rasu Allah minka ilaika. Alherin makai Allah yake bayarwa kuma wajenka ake kawowa. Mu kuma in ka dan ba mu a cikin halitta dama kai ne abin rarrabawa. To dalilin da yasa na tunatar da mu wannan, mu muna da jagorori. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana faɗin cewa, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa ni ina da jagorori. Yace jagorori na guda biyu ne kuma ba na shakka a kansu. An tambaye shi me yasa baka jin tsoro? Yace na farko ina da jagora shine alkitabu was sunna. Wannan alkitabu was sunna ɗin nan shine maganan Allah da maganan Annabi Muhammadu. Yace amma kuma wayannan jagorori ne wanda suna ɓoye. Domin Allah subhanahu wataala shine albatinu. Ma'aiki kuma a yanzu baya tare da mu a zahiri na gani. Amma wa'lamu anna fikum ware wannan kasan ai bayani da babban baki. Ma'aiki yana tare da wanda suke tare da shi. To amma a baɗini ya ce amma a zahiri wannan shine jagorancin da nake ɗauke da shi. Yace sannan ina da shehi wanda kuma duk inda nake bana raba da shi shine Shehu Tijjani. To muridin Shehu Tijjani ba a son yana nisa da shehinsa. Da da yawa abu kaɗan ya ce maka wa ya tura maka Shehu Tijjani? Ai Shehu Tijjani ba shine kaza ba. Wayannan tambayoyin duk wanda ya maka kar ka damu, yana gama ka ɗauka ka mai masa da su, bai da amsan su. A Shehu Tijjani Allah ne? A'a. Ko na ba da amsa mana. Shehu Tijjani manzon Allah ne? Sahabi ne? An turo mana shi? A'a. Karatun ya tsaya haka? To ai kar ai kabbara ai. Kai ma yin kalli waye malamin ka. A'a. Ibn Taymiyyah Allah ne? Manzon Allah ne? An turo mana shi? Sahabi ne? Ɗaya kenan. Kalmar ɗaya ce, kar ka sha wahala. Amma ka tsaya kana a to amma ai jikan annabi ne, amma ai kaza, ka wahala. Shi shedan da shedanci da ka mai da shi. Saboda ba yanda za a yi mutum ya zo maka da shubuha mara ma'ana, kai ka tsaya kana rubuta littafi ko kana bayani. Shine kwanan nan wasu suka same ni. Sun ji maganan da suka kawo na mayar musu irin shi. Wai kashi ya fi kaza, sai suka ambaci maulidin annabi. Amma dama mun san wanda ya saba ya an turbuɗe shi a boci. Na ce to wannan magana muka faɗa eh. A in ka ce aka kawo asalin kashi, ni mu za mu je mu kama asalin kashi a littafi. Wani za su gaya ma wannan. Na ce to ai a nan ba wajen mazaman yara ba ne. In ka kawo irin wannan ai da hankalin da ka zo ce a kar ka sha wahala. Kashi ya fi Ibn Taymiyyah. Kashi ya fi Albani. Kashi da na dinga kirgwa da na kirgo 10. Gaskiya bai fi su ba. Kun gane ba? Gaskiya bai fi su ba. Na ce ka gani ko? Ka gani ko? Kaga da mun sha wahala. Da sai in jira ina cewa a'a ai Allah ya ce maulidi gashi kaza, Qur'ani ya ce a'a ai kashi ya fi shi, kaga ya bata min rai. Amma sai ƙarshe ya zo da barbara ya koma da ciki. Gaskiya kenan. To ku a matsayin ku yanzu ita musulunci da mata da hujja kala biyu ne. Akwai aqaliyya, akwai naqaliyya. Hujja na aqlu shine ka buga hankalin mutum da hankalinsa. Idan ya zo da gwargwadon hankalinsa, kaga hankalin tumaki ne to ka soka na awaki.
In kaga hankalinsa duk gwargwadon hankalinsa shi da ka bashi. Ba ko ina ba ne za a ja aya kawai kana ganin mutum jahili ka ja aya. Hadisi yana cewa afatul ilmi an-nisyan wa ida'atuha an tuhaddisa biha inda ghairi ahliha wa ida'atuhu an tuhaddisa bihi inda ghairi ahlihi. Kun gane ko? Wa ida'atuhu afatul ilmi an-nisyan, laifin ilimi shine ka manta, amma wulaƙanta ilimi shine ka zo ka samu wanda bai cancanta ba ka dinga karanta karatu. Saka abubuwan nan yana cewa abin da ya sa Maulana Mushidar Sun Bauchi ya gagari wa'innan mutanen su ce wai ana musu kwatance. Ba haka ba ne ba, ya fahimci jahilai ne. Akwai wani zaman da Maulana Mushidar Usman Bauchi yayi da wani bakin gogarman jahili. Wallahi lokacin ina yaro ne amma hira ne kuka. Kun san me yasa ne kuka? Yanda na ga malami a cikin jahilai ya tashi ya tafi har Nijar kwanansa 3 yana bayani akan salatul fatihi, cewa salatin manzon Allah ne bil ittifaqil umma. Duk al'umman manzon Allah sun yarda salatul fatihi salatin annabi ne. Kawai wanda suka zo jahilai ne na yanzu wanda idon su hamiyanci ya rufe musu ido. Hatta malamin su Abubakar Gumi ya tafi akan cewa salatul fatihi salatin annabi ne, har yana karantawa. In kuma kana maganan malamai ne a Najeriya, mujaddidi Shehu Usman bin Fodio ya rubuta cikin dala'ilu nasa akan falalan salatul fati. Da kansa ya faɗa falalan salatul fati, ya ce tana daidai da wani salatin da ba ita ba so 6,000 a cikin dala'ilunsa. Balle ka tafi gaba kafin Shehu Tijjani salatul fati take, kuma ana karanta ta. Sai a ce maka to ai akwai salatin annabi, to wani salati ne ba na annabi ba? Kuma wanda yake ga maka wannan maganan abun bakin ciki shi ma da salatinsa. Marigayi Jafar idan ya tashi karatu da salatin da yake buɗa ba Ibrahimiya ba ce, salatinsa ce, ba ta a cikin ruwayan manzan Allah. Cire shi koma kansu Ibn Usaimin, salatin su ba na annabi ba ne, salatin su ne suka kirkira. Koma kan Albani, salatin da ba na annabi ba ne na shi kirkira. Duk malaman duniya zan nemo maka malamai 10,000 a malaman musulunci, kai ba malami ɗaya da aka kawo min shi wanda ban ɗauko mai wani salati da ba na annabi ba. In haka ne shikenan duk wannan salatin sun kirkira annabi ƙarya? Sahabbai za mu koma kansu, su ma suna yin salatin da ba Ibrahimiyya ba. To kaga mahallin mun yi ittifaki akan cewa salatin annabi ne. In ko ba haka ba duk wayannan salatin sai mun bi mun rushe su. In ka ce an kirkira annabi, to duk malaman musulunci sun zama makirkira. Domin ayan budewa ta ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Sahabban da suka tambaya annabi ma annabi ba su salatu Ibrahim yadda suka yi nadaman tambaya. Suka ce saboda sun zo sun samu annabi Muhammadu, yaya za mu mun san da za mu gaishe ka, amma ya za mu maka salati? Annabi ya shiru su saki. Sai suka ce to ai da ba mu tambaye shi ba. Sai da yanda manzo Allah yake da tawadu da kankan da kai. Amma kuma duk da annabi ya karantar da su, Imam Ali yana da salatinsa wanda ruwayan salatul fatih nan ruwayan lafazinta da yawa a cikin ruwayan Imam Ali. Akwai wannan Abdullahi bin Mas'udin, akwai na sahabbai daban-daban. To kaga ma'ana ijma'i cewa salatul fatih salatin annabi ne. Amma mahallin tsiyan shine, shin yau an ma bar maganar salatin annabi ne an koma wani hayaniya ne daban. Kawai a tafi wani waje don a kidimar da ƙwaƙwalwar mutum. Shehi ya gama karatunsa ya gama bayani. Mutumin yana nan a garin Nijar bai fito ba. Sai ran da shehi kusa zai tafi, sai ya ce wai gashi, wai yana so ya zo ya tambayi. Aka ce an bashi dama. Ya zo ya ce ai a Jawahirul Ma'ani. Yanzu ka yarda a Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani fa can. Ga ta can. An ce salatul fati ya fi Qur'ani, shi ce babu wajen. Shi ya karanto bakin ya masa bayani, babu yanda aka ce salatul fati ta fi Qur'ani. A'a akwai. Shi ya ce ka Jawahirul Ma'ani, ya ce eh. Sai ya zo Jawahirul Ma'ani, ashe sai ka san sai yana da sauƙi. Sai shi ya ce buɗo wajen, bai san wajen ba. Ka buɗo bai sani ba. Yayyai da shi. An ce har an ba shi kwanaki ya je ya buɗo, bara mu magana kai bai ka je ka nemo. Aka sake sa lokaci dawo bai san wajen ba. Shi da ya karɓar littafin ya buɗo wajen da ake maganar salatul fati. Ya biya yanda Shujani ke faɗin. Harafi ɗaya na Alƙur'ani. Harafi ɗaya na Alƙur'ani in an ba shi haƙƙinsa.
Ya fi dukkanin jami'ul azkari. Sai ce to amma ga wajen da ake maganan falalan salati, ana magana kan hali ne na mutum. Hali ne na mutum. Kamar yanda malamai da yawa sun tafi akan hal. Bayan da za a yi, malamai sun tafi akan yanzu mutum idan ya ce Allahu Akbar ya ruku'u, sai kuma yana karanta kul huwallahu ahad. Sai kuma wannan ya ruku'u, sai yana karanta subhanallah ko subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Waye zai fi samun lada? Me subhana rabbil azim. An fahimce ni? Fa bayanin kenan. Nan mahallin karanta Qur'ani, nan mahallin salati ne. Nan mahallin subhanallahi ne, nan mahallin salati ne. Kamar wanda zai zama ta ya ɗauko suratu Yasin ya sauke, ya ce alhamdulillah ni na sauke Yasin ma tahiyyana. Wannan tahiyyan da yayi da wanda ya karanta tahiyya a sallan, wanne fi samun lada? Shine jawabin fa. Ba wai ana magana akan gundarin harafin salatul fati da gundarin harafin Qur'ani ba ne. Shi yayi bayani, ya ɗauko kuma ga maganar Shehu Tijjani da yake magana akan Alqur'ani, ai wannan kawai al'amul mutlaq ne. Shi ko magana salatul fati khusus ne, akwai taksisi a cikin sa. To sai ya shiru, sai ya dage ce sam, a gashi dai an ce ina nan ne. Ya ce to a nan aka ce, kuma malami ne a lokacin. Sai shi ya ce to shikenan yanzu na yadda ja bakin. Ai wallahi akan maganan jan bakin nan,
La ilaha illa.
ni dai ka ji tsoron Allah akwai a nan. A'a, ni da na karanta ka ce wai in ji tsoron Allah.
Sai ka karanta.
Yayyayi bai gane ba. Shi ya ce yanzu ku gani jahili kwana uku yana wahalar da mu. Wallahi wannan kalmar yadda sani hawaye. To ku fahimta abin da yasa muke isa muku da wannan saƙon. Ku yanzu alhamdulillah zai wahala ka ga batijjani ko sufi ko wani dariƙa yake ya je ya shiga karatun boko bai da background na addini. Sai da duk ɗan zawiya. To a zawiya abin da yaro yake fara buɗe baki da shi shine zikiri. Kuma alhamdulillah in wannan karama ce to ta ishe mu. Dukkanmu da kalmar la ilaha illallah muka buɗe baki. An fahimta? To wannan zikirin da shi aka tashi, kuma an tashi da karatun alkur'ani. Yanzu nan qur'ani ake ta ji ta ko ta ina. To haka duk ɗan zawiya yake. Na biyu kuma sai sallah akan jam'i, domin a ƙofar gidansu akwai masallaci. Duk ɗan zawiya haka yake. Na uku sai karatun alkur'ani, sai son manzon Allah. Duka a haka aka tashi. To alhamdulillah wannan kun same shi for granted, kyauta ne. Kyauta ne. Don babu wani baiwa da wannan mutum da falalansa. Alhamdulillah mun samu wannan alkhairin. To yanzu abin da ya rage mana, gashi an zo ana karatun boko. Shin za mu ci gaba da jin muna rayuwar zawiya ne har yanzu? Ko kuma za mu ƙaro da fikiranmu ne da muka samu a boko mu ci gaba da yi? Za ka je kana boko ne, kana tafiya, kana sunkuyawa, sai wani ya zo ya hau kanka ya ɗakale ka. Mun zo za mu yi taron maulidi, a ce ba za ku yi ba, ku watse. Sai to ba ku yi, ba ku yi, subhanallah. Sai mu watse?
Ina.
Haka za mu rayu? Za a zo duk inda aka yi, wai kawai wai in kai salatul fati ya zama abin kyama, sai ka ce ba za ka yi ba saboda wani. Da a zo a lokacin da shi yana nan yana irin nasa surkullan, yana nan. Kwanan nan malamin su ya ce in ba a karanta kitabut tauhid ba, in ba su karanta littattafan malaman su ya girgo, ya ce to me za su karanta a addini? Ba su da abin da za su karanta. Na ce wala ya manta da alqur'ani? Ƙararrai ya manta da alqur'ani? Yace wallahi in ba su karanta kitabut tauhid ba, in ba su karanta kitabut tauhid, me yasa kitabut tauhid kafirta muni? Shi yasa da kuke gani ake ta samun matsala. Mu alhamdulillah dukkanin mu kanmu a haɗe yake da duk musulmi, amma su kaɗai suka ware. Shi yasa a yanzu matsalan wai a haɗu ba fa mu ne muke da matsala ba, a'a su ne.
Sun tabbas.
Su suka zo suka zage mu, suka kafirta mu, suka gudu suka bar mu. To kaga su ya kamata su dawo su same mu a yanda muke. Shi yasa har yanzu in da mu tashi mu biye su gudu lasi, domin ba yanda za a haɗa da la ilaha illallah da salati wa annabi da istighfari da zage-zage, ba zai yi ba.
Zai haɗu.
Kana zaman wurdi suna zaman dandali, ba zai yi ba. To abin da nake so in ja hankalinmu shine mu mayar da kwakwalenmu ta zamani. Malamai suna ce durma az-zamani haythu ma dara. Duk yanda kaga zamani ya juya, to kai ma ka juya. Wadda harbin nasi kullab, zamani yana caccanzawa. To abin da ya kamata a yanzu shine muna jin shu'ur, ash-shu'ur bil itizaz.
Kar ka ji wai kai a matsayinka na batijjani kana jin koma baya. Ka ji cewa da 'yancinka kake. In banda haka babu yadda za a ce gari kaman Bauchi a ce wata mace za ta hana mu yin maulidi dan Allah ya bata mukami. Wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wanda gwamnatin ƙasa federal suna ba da hutu na gabaki ɗaya ƙasa, har a Enugu ana hutu, a Akwa Ibom ana hutu, a Ebonyi ana hutu, sai a garin Bauchi yanda kunzumin masoya manzo Allah suke. Kun san me laifin mu? Shine kuma baya, ja da baya. Zaka je ka ga lakcarori guda 30 a makaranta, musulman cikin su guda 20, a 20 ɗin nan 13 gabaki ɗayan su tijjanawa ne, amma ba su wazifa a cikin makarantar, kuma ba sa tattaunawa da ɗaliban, sannan ba sa bibiyan haƙƙinsu. Wannan matsalolin da ake samu mafi girman sa laifin lakcarorinmu da suke cikin jami'o'i da yawa haka ne, sai sun nesanta da ɗalibansu. Bayan da za a yi a tafiyan musulunci a yau, Najeriya ɗin nan kowa na da haƙƙi, kowa na da ‘yanci, kowa yana da shi. Kirista baraka na worship ɗinsa ba, ko ana hana Kirista? Ba zai yiwu ba. Ba yankinsu ba ne nan, ba garinsu ba ne nan, jami'an kanta ba sunansu ba ne, ba su suke da majority ba, kuma ba wajen addinin. Amma alhamdulillah, saboda musulunci adali ne, ya ce su yi addininsu. Manzo Allah ya bar Yahuda a Madina sun zauna tsawon lokaci, bai cutar da su ba. Menene to mu laifin mu a yau da suke neman sai sun cutar da mu, sai sun hana mu zaman lafiya, sai sun ci amanan mu? Wannan kaga son zuciya ne. Saka to muna ba wa mutane shawari, wayannan mutanen ba adalai ba ne, kuma ba za su muku adalci ba, amma ku za ku nema wa kanku yanci ta hanyar abu ɗaya, shine ku ji cewa kuna da wujdani. Ma'ana ku ji cewa ku ɗin nan kuna da wujdani. MSS dukkanin ƙungiyar musulmi ne, kowane musulmi MSS ne, ba a ce sai ɗan izala ba, ba a ce kaza ba. Kuma in sun ce MSS ma tana da wani doka ne, dokan nan ɗaya ne, malikiya ne, ash'ariya. Musuluncin Najeriya an gina shi akan malikanci. Me yasa to a masallatin ba malikancin ake yi ba? An gina shi ne akan ash'ariyanci. Me yasa a makarantunmu ba ash'ariyancin ake yi ba? Amma duk mun yi shiru mun ba su. Ko kotu ne ba wani alƙalin da ya ce maka to ni barin maka hukunci da sunna, a'a, malikiya. Me ya malika suka ce shine wajen hukunci a kotu, duk kotun musuluncin Najeriya haka ne. To amma mun yi rauni, mun yi sako-sako. Saka muna kira ga yan uwa, na farko a yanzu kowa ya ji a ransa a duk inda nake ni ambasadan manzan Allah ne, kuma ni ɗin nan muridin Shehu Tijjani ne, ni kuma almajirin Shehu Ibrahim. Kar ka yadda ko da wasa ka ji a ranka wai kai ba haka ba ne, ka narki, to shikenan Allah lalata ka. Ka ji a ranka ina da wa'inda nake isar da saƙonsu. Wannan yana ci abin da zai sa baraka da abubuwa marasa kyau ba, baraka na abubuwan da za a zagi addinin ka ba, domin kana masala addinin ne, ba za ka abin da za a zagi shehunanka ba. Da yawa ne kan ga ƙiyayyen wanda suke saka hotunan Shehu radiyallahu anhu kuma suna abubuwan banza. Saboda me yasa? Suna yi ne dan a zage shi. Idan dan soyayya ne sai su saka na iyayensu, su je su ɗauko kwalban giya su yi hoto da shi. Saboda me yasa? Suna son a bi iyayensu, sai su yi hoto da kwalban giyan iyayensu. Amma a ga yanda yanzu kuka fito makarantar nan, ga wasu suna tare da identity na Shehu radiyallahu anhu. Wannan yana nuna cewa a ga muridan Shehu radiyallahu anhu, ka duba irin shigansu da tsaftar su, su ne kaza, su ne kaza. Kaga wannan sai ya sa mu wani ma kwaɗayin abin. Ba zan manta ba, kullum ina yawan maimaita, lokacin muna digiri, abin da ya ban mamaki, ni a Kano ne, ina daga Bauchi, iyayenmu sun cika mu da faɗin sunan Kano shekaru da yawa. Kano, Kano, Kano. Saboda Kano menene? Asmatul Faida ne. Kuma ko ka ki Allah ka san Kano, Kano ce. Domin akwai wani a garinmu wanda aka turbuɗe shi, cewa yake yi a Kano hatta kazan Kano ya ɗariƙa ce. Haka yake faɗa. Ya ce wannan garin yan bida, kazan Kano ma ya ɗariƙa ce. Amma sakacinmu, makarantar Kano biyu ke sunanta Abdullahi Bayero.
Wannan Abdullahi Bayero shine babban khadimin Shehu Ibrahim. Sai ta kai ga sakacin mu za a je a zauna wazifa. Wallahi sai ka je ka zauna a wazifa, idan da ka in an tashi sai ka ga ba a ma iya Hausa ba. Ibin addu'an wazifa a ce maka kulwa kafa uku, muqaddam din ma bai iya ba. Sai dai ce maka kulwa times 3, sai da ba zai iya ba. Kuma idan ya tashi zaka ga wani ma in ya tashi, saboda ba kalan shigan mu na nan ba ne, idan ba kun haɗa wajen ba zaka ce kai wannan fa hala sai da kabila ne shi. Amma sai ya zo ya zauna, sai ka ga calbin jikinsa ta fi ƙarfin 40,000, 60,000, 100,000. In ka taɓa shi ka ji ya ji larabci. Su suke jagorancin abin. Mu da muke cikin garin da mu da muke yankin, ba mu ne muke jagorancin abin ba. A wannan lokacin dai haka ne na fahimta. Me yake kawo mana wannan? Raunin mu.
Tabbas.
To wannan ba ina faɗin wai ga raunin mu kaza ba ne, raunin mu kaza ba ne. A'a, ina mana ne dan mu tashi mu buɗe ido. Bari in cikita muku da magana guda biyu na maganar Maulana Shehu Ibrahim
Radiyallahu ta'ala.
akan cewa mu 'yan ɗarika mutane ne masu son zaman lafiya. Nahanu silmun liman salamana wa harbun liman harabana. Duk wanda ya nemi zaman lafiya da mu, to dai same mu mun fi ruwan sanyi. Duk wanda ya nemi kuma ya nemi fitina da mu, to sai ya samu tauri fiye da dutse. Domin mu ba za mu fito da makami ba, kawai za ka yi ta ganin mu da calbi ne dai kawai, ka rasa me muke yi. Zuwa ɗan wani lokaci sai ka ji ana tarihinka.
La ilaha illallah.
Sai da me yasa? Mun yadda da akwai Allah.
Tabbas.
Mun yadda akwai Allah. Kuma in ka binciki tarihi akwai haka ya faru. Amma kuma fa ba haka zai sa wai shikenan dan mu ce a kuma akwai Allah sai mu ci gaba da tafiya. A'a, za mu gaya ma gaskiya. Za mu kalli idan ka mu gaya maka gaskiya. Domin abin da da ake tunanin wai ba zai yi ba da zai yi yanzu.
Insha Allah.
Saboda wannan raunin da ake jin, to ku cire sharanku. Ba yanda za a yi ka fita yanzu ka yi kasuwan mu da lawan ka gani. Za ka ga sifiku da yawa. A sai a ɗar albakur. Eh, adar ba ruwan shi ko kunya ba wanda yake jinka, ya kalli danka. Adar albakur aka saya? Wai adar albakur ya fi maka tallan soyayyar manzon Allah? Kai kuma in ka shigo cikin mutane, bari sa calbi aljihu, kar ya gani, kar ya gani, kar ya gani. Kai ma ka sa naka. Kar ya gani? Abu ɗaya ne dai. Shonan mu sun hana kana yawo ka saka calbi a wuya. Domin haka zai iya zamowa kana yi dan alfahari ne. Amma idan har ta kama ni ba ni da aljihu a jikina, yin saka a wuya. Ko kuma ta kama an shiga wajen da ba musulmi, kaga calbin ni musulmi ne, ko ba haka ba? Ko an shiga wajen makiya annabi, calbin ni masoyin annabi ne.
Tabbas.
Ba to wanda yake salati annabi yaushe zai ki annabi? Kuma har wanda suke kin annabin nan da yawa, wanda suke gaba da shi Ibrahim, ranan na faɗa ina maimaitawa, wallahi da za su tafi irin yanda ake kashe musulmi ɗin nan, ina ne suke ta kashe musulmi ɗin nan?
Yes.
A ɗan gaba ɗin nan yanzu na kudu kudun nan da kwanaki suka kashe mutane a Enugu ne ko Edo ko? Da za su je a bi su da gudu, ana ku tare shi ustazu, ku tare shi ustazu, yana gudu yana daga gemu, yana gudu yana jan wando. Kawai sai ya ga wani gida da hoton Shehu Ibrahim, faɗa zai ce alhamdulillah. Kun san me yasa? Ya san ga ƴan uwansa kuma ba za su bari a taɓa shi ba. Kuma ko kirista ne, wallahi ya ga an bi shi ana la ilaha illallah, sai ya zo kuma ya ga wasu sun da'ira suna la ilaha wajen su zai zo ya zauna. Sai su wayannan la ilaha illallahun su na zikiri ne, wancan kuma la ilaha illallahun su na harka ne. Mun yi a nan garin makwabtanmu nan akwai wannan gidan sama da kuke gani. Shi aikinsa ma wallahi gina coci yake, sana'arsa kenan. Matansa kuma pastor ce, shi kuma aikinsa ya gina coci. Amma abin da ya ce, tun da ake hatsani a garin nan, a nan gidan suke zuwa su zauna. Wallahi idan zai wuce kofan gidan nan, in a moto ne ya fita, ya da tura. In dai in babu shi a waje, sai ya fita a moto. Za a takura shi ko a motan ne, in an matsa sai da ya kai ga ƙarshe, sai da ya fito ya cire takalma, ya zo ya gaisuwa, ya zuba takalman ya wuce tukun ya bi takalmansa tukun ya shiga motansa ya wuce.
La ilaha illallah.
Saboda girmamawa, saboda akhlaqu na annabi da ya gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma abin da zai baku mamaki, Abin da zai baku mamaki, akwai lokacin da ya taso ya zo ya ce wallahi ba dan na riga ni sana'a na gina coci ba ne, ce wallahi da na musulunta. Sai ta kai ga jinya inda ya gidan nan in ya ji labari to zai je asibiti ya biya kuɗin. Amma duk fitinan da za a yi, wallahi iyayensa da iyalinsa suna zaune a cikin gida yanda muke zaune. Sai fahimci ya ce to ashe musulmai ba su zuwa yaƙi. To ana yi mu ya ga muna sallah, ana yi ya ji muna zikiri, ba ruwan kowa, kuma duk wanda ya sani ba zai ga babu idan wani ba zai ce to ashe wannan su ba su cikin fitinan. To wannan alhamdulillah zaman lafiya muke da shi. To amma zaman lafiyar mu kuma ba shine yake nufin mu zama tsimman randa ba. Idan an zuba mu muka ebe da kuma a watsar da mu aka yi mu bola, ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Kana jin cewa kai ɗin nan masoyin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, in an yi sallama a sallah masallacin unguwanku, to alhamdulillah ka dan tashi ka gaya musu falalan annabi ɗaya. Ba ruwanka da aƙida wai ne ko ka ce a'a salamu alaikum jama'a, mutum na da kyautan manzon Allah. Manzon Allah ya yi kyauta ma wani kaza, abin da ka ja wajen maulidi da Hausa ka ba su. Ko kuma salamu alaikum jama'a, abun kunya ne a cikin mu a ce akwai wanda bai san sunan mahaifiyar annabi ba, sunanta Sayyidatuna Amina. Iya wannan yayi. Amma matsala ya kaga ga masallacin game ne amma an yi shiru ba a da'awa. Ɗalibin ka zai je yana karanta Izziya qawaidi, sai ko wata ranka ji ana ta zagin ka a masallaci, kana leƙa ya kaga shi ne. Amma ya zo gaban ka zai naɗa kafa ya karanta qawaidi. Abin da kake karanta masa shi zai je yayi sati uku yana karantarwa, kuma bai iya ba. Mu kuma ga sunan dukkan kunnan duk ma da ta alqur'ani ne, da yawan ku makarantar littattafai ne, har ma an haddace littattafan da ba ma qur'anin ba, amma kuma an zauna ba amfanar da shi. Wannan duka abubuwa ne da ya kamata Musa ta ɗaura a cikinsa. Sai aka Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana wani baitoci a cikin Jam'u Jami'id Dawawin, wato littafin nan nasa da ya yi wanda aka haɗa banda diwani, akwai Jami'ud Dawawin wanda ita wannan ya haɗa yabanni ne da aka yi daban-daban, amma da yawa na manzon Allah ne. To a ciki yana magana game da me 'yan ɗariƙa suke yaya muke. Ya ce inna nulayinu taratan wa iza nasulu tahattakat astaru kulli jabani. Ya ce mu mutane ne masu son zaman lafiya, mu mutane ne masu son zaman lafiya. Wani lokaci ba zaman lafiya ba, taratan wani lokaci nulayinu muna da laushi, amma wa iza nasulu idan za mu kai tumbe, ka zo nasulu ba yana nufin za mu kai hari ba fa, a mu ba mu kai hari, a'a nasulu shine za mu difa'i, za mu kare. To tahattakat astaru kulli jabani, duk wani matsoraci suturarsa zai warware, don da mu nuna ka a rana tar za a ganka kai jahili ne. Ba ga sunan ba wanda suka fara suka suna ta magana suna so su ce Imamul Busiri jahili ne, amma baitin ma ba sai ja ba. Saboda me yasa? Inna nulayinu taratan, amma wa iza nasulu tahattakat astaru kulli jabani. In dai za mu kai tumbe mu tare, to duk wani ɗamaran matsoraci sai ya kunce ya fita da gudu. Shi yasa ake cewa la la nulayinu man yasubbu dariqana faladaihi yakhbusu mikwali wa lisani. Ko da wasa wanda zai zo ya zagi dariƙan mu ba za mu mai taushin harshe ba shi ma. Faladaihi yakhbusu mikwali, duk kalmomin da yake ji mai muni in dai ya taɓa zikirin nan da muke yi to zai ji su a bakin mu. Shi yasa zaka ga shi bai wasa da wannan abu. Idan dai ka taɓa annabi to nan shi da hura speaker fo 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 zai gaya maka waye kai. In ka taɓa Shehu Tijjani nan zai gaya maka, zai gaya ma waye kai. In ka taɓa Shehu Ibrahim ba zai baka ba, balle ka taɓa sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna banul aqyali wal umara'i wal ulama'i was sulha'i fi sudani. Yace ka tambaya ka je, mu ne ƴaƴan manya, mu ne ƴaƴan malamai, mu ne ƴaƴan mutanen kirki a ƙasan Sudan. Duk yanda aka zo bakaƙen fata kace kana son yanzu ka sauka a garin nan kace kana so aka kai gidan malami, kai ka ɗauki ɗan acaɓa kace ni gidan malami nake so a kai ni. To yadda ya ɗauke ka tiryan tiryan sai ga ya kawo ka zawiya, ya aje ka ya tafi. Domin ya san ko da wani wajen sun ce su malamai ne ba su karɓan baƙo. Malam, lokacin da suka je suka tsokano tsuliyan dodo a Maiduguri, shi fa yake ce wai albarkacinsa Boko Haramun ta bar Bauchi, Na ce ashe kai wani tsohon kwamanda ne. Amma abin da ya baku mamaki, sai ya sa aka zo aka gina kofan shiga masallacin, sai ce tab ana sallah na ji sun harbe wani a Kano, ni ma su harbe ni. Ya ce ku gine. Saka in yayi ruku'u sai dai ta baya yake tsoro. Amma ba yanda za a yi ta dama a zo masa ko ta hagu, sai dai yana tsoron ta baya. Amma mutanen mu ba ruwansu, sun ɗauki lamarin wa Allah ne. In ka zo ka taɓa su Allah yana nan, ba abin da zai faru da mu. Faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su. Saka ba burgewa ba ne a ɗarika ka zamo mai rauni. Shehu Tijjani baya son muridi mai rauni. Ana son ka a wajen salatin annabi ka zo mai rauni, mai dakewa, wajen haƙuri mai dakewa. Amma kada ya zamto kai in an taɓa ka zaka tada jijiyar wuya, amma an taɓa Shehu Tijjani sai a ba komai mun bar wallahi waliyi ne, zaka ga wilaya. A waliyi ne. In an taɓa annabi ka ce ba ku bar su, ba hadarin annabi ba ne, manzo Allah ne yayi, za ku gani annabi. A kai da ka tashi ka nuna baka yadda ba. Ba a taɓa manzo Allah ka ce wai shikenan kai ai annabi akwai mu'jiza. Ba haka ba ne ba. Sahabbai haka suka yi. Sukan ce daga hannunka ko kuma wuyanka ya sauka. Haka suke faɗi. Daga hannunka ko wuyanka ya sauka. Wani kawai zuwa ya sa hannu a rigan ma'aiki, sai na Umar ya zara takobi. Har hida annabi ya tausaya ma wanda ya sa hannu a wuyan shi. Sai da ya fara bari kar kar, tsoro ya bayyana a fuskansa dan ya san ba wasa Umar da yi ba. Manzo Allah ya ce Umar dakata. Ka tambaye shi me yasa ya shaƙe ni. Har wuyan ma'aiki yayi jalayi. Sai da wuyan manzo Allah da ka san kwalba haka yake. Tar zaka na ganin abu. Manzo Allah ya ce Umaru ai ka tambaya ba haka ake ba. Wannan da ka gansa na karɓa kayansa ne akan kwana uku da ya zo ya karɓa. Ya ce amma kuma kaga he bai bari kwanan ya cika ba akan da ya zo. Shi kuma ba wai fa annabi har magana da ake ce manzo Allah ya bar jingina ya tafi ya bar jingina, wasu suna ɗaukan a matsayin ko bashi ne ko na annabi fa ba ya ce babu ne. Idan ka zo ka ce bani, zai ce je ka karɓa zan biya. Shi ne fa. Shi ne aka ce ma'aiki ya bar duniya wa dur'uhu marhuna inda Yahudi, haka ake cewa ko? Ba wai ana nufin wai talauci har wasu ce ai Allah ya ce waje daga dallan fada waje daga ailan fa agna, ai Allah ya ce mawadaci ne. A to ƙasar Najeriya ma ba ta cin bashi.
Sosai.
Amerika ta fi kowa bashi a duniya. Ai ba aibu ba ne dan an ce shugaba ya ci bashi, an yi ne dan a nuna maka in ka shiga wannan rayuwar ba kaskanci ba ne. In ban da haka ma'aiki ko ruwa ba zai sha ba, dan bai buƙatar ta. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ba haka ba ne ba. In ban da haka ma'aiki ba zai buƙaci riga ba, ba ruwansa da riga, balle takalmi, balle hula. Bai buƙatar ma ya zo duniya. Shi ya zauna aljanna kawai, mala'iku ba a can suke zaune ba su ma. Aljannan mata mai kaɗan ya kuma inda malikin muktadir. Amma annabi rayuwa ne ya masala mana kamar makaranta. Amma sai ga mutane suna kai farmaki wa hadisi da jahilci. Ce ai wannan ya za a ce annabi, kuma kai kuma da ke kuma sai annabi ne kaji an ce maka kai gaskiya fa annabi a ce ba haka ba ne. Idan ka zo ka ce annabi ba ne, zai ce je ka karɓa zan bayar in babu a wajen. Shi ba ya ce babu. To wannan ne yasa har da ka ji an ce an ci bashi ko na abu. To wannan bai wudan shi ma karɓan abin sa aka bayar, shi ne zo ya ci kwalan ma'aiki. To sai na Umar kawai ya zara takobi, saboda zarewan ba irin ta wasa ba, sai da bari ya kama shi, gashi hannunsa a jikin ma'aiki amma rawa hannun yake yi. Manzo Allah ya ce Umar ba haka ake yi ba. Wannan karɓan abin sa muka yi akan dai zo bayan kwana uku. Ya ce to da ya zo abin da ya kamata yi ce masa ya kamata ni ya kamata kan magana. Ka ce mini ya kamata ina biyan bashi. Shi kuma ka masa magana ka ce masa ya kamata ya kyautata karɓan bashi. Sai ce masa ka gani kuskurenka. Kayan nan da ka bayar a ranan aka ajiye maka yana waje kaza. Ana jiran kai ake jira ka zo karɓa. Ya ce saka Umaru tun da ka razana shi an firgita shi. A je a bashi a auna masa a ƙara masa. A je auna masa a ƙara masa. Shi kawai sai ya wuce tafi. Sai da ya nisa ya ga ya mule. Tsoron ya bar shi sai da gudu.
Sai tsuguna gaba annabi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umar ya ce ka duba wannan. Ya tafi a nan ya ki musulunta, he da ya tafi ya dawo sai ya ja shi ya ce wai kai me yasa baka musulunta ɗazu ba yanzu? Ya ce ai lokacin na musulunta zaka ce tsoron kan nan ne da na je yasa na musulunta. Ni kuma dama na auna annabi, wannan abin ma na yi da gangan ne. Na karanta sifofin annabi ga baki ɗaya na same su, abu ɗaya ne ban gani ba, shine yasbiqu hilmuhu ghadabahu. Shi fushinsa kafin fushin ya zo haƙuri ya riga ya fushin. To shi yasa na zo na shaƙe shi a cikin mutane irin ku wanda da ku iya ba da ranku akan shi in ga me zai yi. Sannan kuma da ya riƙe ma'aiki sai ya zagi iyayen ma'aiki. To ka duba, amma duk da haka annabi ya controlling din tamfan kowa. Allah ya kara mana san annabi. Mun shiga watan maulidi ne kuma ya kamata na san ziyara ne mai faɗi. Allah ya saka muku da alkhairi. Amma sako ne yake ciki a kwakwalwar nan. Sai da ɗan uwanmu na jami'a ku tsaya. Ku ne mustaqbalin mu gaba. Kuma ku yi ta wayar da kan mutane. Yauwa dai duk inda kuke a matsayin ku na musulmai ba a ce ku rikici ba. Amma kada ka yarda kana zaune wajen da kana da yanci. Makaranta ne, masallacin makaranta, wani ya zo ya ce ku Tijjana kuna kallon Shehu Tijjana Allah ne, Shehu Ibrahim Allah ne. A'a, tsaya nan, ba haka ya kawo mu ba. Ka daga hannu, assalamu alaikum malam, ni ba Tijjani ne amma Shehu Tijjani ba Allah ba ne. A nan wanda bai san me Tijjaniya ba zai ce ka ikon Allah, maganin malam ya saba. Ya saba ko ba haka ba? Ka yi wa'azi kar ka ma damu da wani a'a littafi kaza babu. Assalamu alaikum malam, ni ba Tijjani ne amma Shehu Tijjani mu ba mu ɗauke shi Allah ba, Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, manzan Allah shine annabi mu, Allah shine Allah mu. Shikenan, wannan kai karatu. Kuma gaba wallahi ba zai sake ganin fuskan kai haka ba. Duk bayanin da zai ko yayi kwana 60 ne, wannan karatun ya kare. Amma yayi mutum ya shiru a gabansa sai akan faɗa yana dariya. Ba komai, ba komai, ba komai wane ta ina ne ba komai. Allah ya soke. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai masu jarabawa, muna fatan Allah ya ba ku nasara da mu baki ɗaya. Allah ya ba mu nasara. Allah ya sa karatun mu ya amfane mu, ya amfani al'umman musulmi, albarkan manzan Allah. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ka haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya akan kalmar la ilaha illallah. Allah ka haɗa al'umman musulmi akan soyayyar manzan Allah. Allah ka haɗa al'umman musulmi akan farin ciki da annabi. Muna kuma taya dukkanin ƴan uwa musulmi murnan samun annabi. Muna taya masoya annabi murnan samun annabi. Makiya kuma masu baƙin ciki da samun manzan Allah, Allah ka ɗauke musu wannan bala'i. Domin annabi kullun sabo ne. Kuma wallahi in Allah ya jarabce ka da ƙin annabi to ka shiga bala'i. Don akwai wanda suke hijira a wannan wata. Na ce ina suke zuwa? Oho. Allah ka yafe mana. Don duk inda ka je ka ga maulidi. Wallahi haka ne. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu. Alhamdulillah alhamdulillah. Masha Allah. Allah ba zumunci. Assalamu alaikum. Masha Allah.
Allah ya saka mun gode.
Akramakumullah. Ahlan bikum.